Nasara.
Amin.
Alaramma, yau muna da tsokaci na musamman.
To.
Farko akwai tafiya ta musamman da aka kira mu, wato wajen mai martaba Sarkin Katsina, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Sarki da kanshi shi ya mangara wannan karan.
Gaskiya ne.
Na farko ya yi kira ga dukkan al'ummar ƙasa, mu ma muna isar da saƙo. Ya ce a rungumi zaman lafiya. Ta hanyar zaman lafiya ne ake samun kowace irin nasara.
Gaskiya ne.
Kenan kaga kan aikin da nake kenan.
Ƙwarai.
Peace ambassador.
Gaskiya ne.
Aikin wanzar da zaman lafiya. Domin an kira mu tare da 'yan ƙungiyar Izala gabaki ɗaya. Kuma ya ce kowa da kowa nashi ne, kowa ya je ya yi abin da ya fahimta. Ya ce shi da musulmi da kirista da ɗan kowace ƙungiya, ya ce shi uba ne na kowa.
Gaskiya ne.
Kuma mangarar da mai martaba sarki ya yi, ya ce nan masallaci na ne masallacin sarki. Ya ce aka zo aka ce ba abin nan masallacin sallah wai saboda ana karanta Salatul Fati. Sai ya ce a'a. Sai mai martaba sarki ya yi wata magana mai mahimmanci wanda kowa ya tsaya ya saurari magana. Ya ce shin wai yanzu shi Salatul Fati, ya ce ba sai an sallame sallah ake cewa to a karanta Fatiha da Salatul Fati ba? Ya ce sai an sallame sallah ko? Ya ce to in dai sallah ce, ce ko kokon giya ne nan gehe guda, sadda ka ce assalamu alaikum, ai ta sallah ka kammala ta.
Ƙwarai ko.
Da za ka ɗauki giya ba wai Salatul Fati ba ka sha, ya ce ai giyan nan zunubin ta daban, shi kuma wannan sallah ladata daban.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga mai martaba sarki ya faɗi abin da kullum muke faɗi cewa a bi ko ina sallah, sallah kanka kake yi mawa, ba wani zai anshi sallah kai kai ma Allah ba.
Haka yake.
Saboda haka wannan rarrabe rarraben masallacin, wallahi da ana yin sarkin Najeriya, ni ta zai mai martaba Sarkin Katsina a naɗa shi sarkin Najeriya.
Gaskiya ne.
Da ana sarkin Najeriya bayan shugaban ƙasa a ce akwai kuma sarki na Najeriya, to ba wanda ya dace da wannan matsayi sai mai martaba Sarkin Katsina.
Gaskiya ne.
Saboda ya yi mangara, ya ɗauko cazbi, ya ce kaga cazbi, ga cazbi hannunsa, ya ce wannan cazbin ba abin da nake da shi sai la ilaha illallah, amma shi ma aka zo aka ce man haram ne. Ya ce to ina zai yadda da wannan? Ya ce kuma duk ƙungiyar nan, ya ce cikin Ƙur'ani Allah ya yi magana wata ƙungiya ne, ya kawo ma sunan Izala da sauran ƙungiyoyi, ya ce akwai inda Allah ya faɗa ya ce a yi? Ya ce duk ba ƙirƙira ba ce ta mutane.
Ƙwarai ko.
Ya ce to a je a zanna lafiya. To saboda haka ni ma Yahaya Masussuka ambasadan zaman lafiya, ina maimaita muku maganan mai martaba Sarkin Katsina, duk inda kuke al'ummar muku zama masu son zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Duk abin da mutum zai zo ya yi muku na takala na neman fitina, kakku yadda ku biye mashi.
Gaskiya ne.
Akwai yanci na addini cewa kowa ya yi abin da ya gane, kai ya tsokana, kai ya ja faɗa, kai ya nemi fitina. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saƙo ne daga mai martaba Sarkin Katsina. Da yake mu Katsina Allah ya mana arziki gaskiya ta kowane ɓangare, ɓangaren hukuma Allah ya azurta mu da waɗanda suka iya jagoranci. Na farko tun daga nan mu ɗauka mu Dutsin-Ma inda muke, hakimi baya nuna bambanci wa kowa, dukkan al'umma na shi ne.
Gaskiya ne.
Kuma dama haka ake son jagora. Haka ciyaman ɗin yanzu haka na local government, duk wanda ya je wurin shi zai rungume shi. Haka kuma mu je can cikin birni, in ka je wajen mai girma gwamna, haka kuma in ka zo wajen sarki wanda ya yi mangara wannan karin, shi da kanshi ya ce to yau ni zan yi sussuka. Haka mai martaba sarki ce ni ya ce yau ni zan yi sussuka, kuma ya sussuka ya gaya ma kowa gaskiya. Haka ya faɗa da bakin shi, ya ce ni zan yi sussuka yau, kuma ya yi sussuka ya gaya ma kowa gaskiya. Saboda haka zaman lafiya kowa, ya ce wa'azin kafirta mutane ce na hana shi.
Gaskiya ne.
Ka zo ka ta kafirta ma kowa ka ce kafiri ne, abinda kullum muke kira kuma kenan, cewa addinin nan ba naka ba ne, baka da ikon kafirtawa.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Saboda haka bayanin da mai martaba sarki yake nan, kuma dukkan al'umma su rungumi wannan abun hannu biyu, domin ba wani arziki da ake samu face sai in ana zanne lafiya. Idan kana zanne lafiya komi ne yake shigowa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Wannan shine kaɗan daga abin da shi mai martaba sarki ya jawo hankalinmu a kan shi.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Allah kuma ya saka mashi da alkhairi.
Amin.
Sannan muna da mangara ƙiya.
Na'am.
Ko kuma na Sahihul Bukhari. Ga Sahihul Bukhari. Yawa, ɗauko Tadribin Rawi, shi za mu sa ya mangare shi.
To.
Ga Tadribin Rawi. Shi ma ya fito. To abin da nake so a lura da shi shine, idan Imamul Bukhari cikin littafin Sahihul Bukhari ya kawo magana, wai in ka ce wannan magana baka yarda da ita ba, sai a ce ka karyata manzo Allah, ko kuma ka karyata magana annabi, ko ka karyata hadisin annabi. Ina son duniya ku yi adalci. Shi wa Imamul Bukhari da zai rubuta wannan littafin, ga Tadribin Rawi, bayani yayi, ya ce mafarki yayi.
Ya zo ya rubuta wannan abu. Kuma sannan annabi ya koma ga Allah, sahabbai sun koma ga Allah, tabi'ai sun koma ga Allah, shine ya mafarki ya ga ya kamata ya rubuta.
Ƙwarai ko.
Biɗa ce yayi.
Haka yake.
To kuma ya za a idan kaga abu ciki ka ce baka yadda ba, shikenan sai a ce ka karyata manzon Allah? Eh? Saboda in ba a fiddo abun nan fili fa, wasu sai su yi tsammanin shi Imam Bukhari nan tare suka yi zamani da sahabbai. To ba sahabbai ba, tabi'i ma fa bai gani ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kuma ga abin da ya faɗa, mun sha karanta wannan abu a cikin Tadribin Rawi na Imamu Suyuti, wato shafi na 52. Ya ce na farko farkon a yi littafi a ce wannan littafin sahihi ne, ya ce to Imam Bukhari shi ya fara yi a yi littafi a ce duk abin da ke cikin sahihi ne, ya ce shi ne farko. Ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce a cikin bacci na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka annani waqifun bayna yadayhi, ya ce kamar gani tsaye gaban shi, wa biyadi mirwahatun azubbu anhu, hannuna akwai mafifici haka ina kore mashi kuda, ina mai firfita. Ya ce ah, fasa'altu ba'd al-mu'abbirin, ya ce sai na tambayi yan fassarar mafarki, irin malaman tsubu da ke fassarar mafarki, sai ya tambaye su, ya ce me ma'anar wannan mafarkin? Faqala li, sai ɗaya daga cikin su ya ce mani, bai hawaɗi sunan kowane ne ba, ya ce anta tazubbu anhu kaziba, zaka riƙa kore ma annabi ƙarya ne. Ya ce fa huwa allazi hamalani ala ikhrajil jami'i sahih, ya ce kawai dalilin wannan mafarki shi ya ɗauke ni kawai na gabarin rubuta wannan littafi. To can kai kuma kai ka zo wajen ƙaryata Salatul Fati ka ce Tijjaniya mafarki ne na Shehu Tijjani, nan kuma Imamul Bukhari shi ma mafarki ne yayi, sai ka ƙaryata mafarkin Shehu Tijjani kuma baka ƙaryata mafarkin Imamul Bukhari ba, kuma duk mafarki ne, kuma duk cikinsu ba annabi, ba sahabi, ba tabi'i.
Duk mafarki ne. Gaskiya ne.
Hmm? Kuma kana ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani ka karanta abin da ke ciki ka ce ba haka yake ba, ka ce ai mafarki ne shi ma, kuma gashi wannan wanda ka yi imani da shi, shi ma mafarkin ne.
Ƙwarai ko.
Sannan kuma akwai wani abu muhimmi, ba ni Tanwirul Hawaliki, shirin wa Imam Malik, wato shi a daga Tanwirul Hawaliki, ga Tanwirul Hawalik, wato shi Tanwirul Hawaliki shi ya nuna maka cewa wato waɗanda suka ruwaito asalin hadisai su suka koya ma duniya ma ƙaryata hadisi, saboda su suka ruwaito, bayan sun ruwaito kuma suka ƙaryata wasu, suka kuma inganta wasu. Ashe kaga ƙaryata wai dan Allah yanzu ka musu adalci in ka zo ka ce sun ƙaryata manzon Allah? A'a, ba su yadda na manzon Allah bane waɗanda suka cire ɗin.
Gaskiya ne.
To irin wannan adalcin da kai masu shi muke roƙo, taimake muka yi mana shi. Baka yi adalci ba yanzu. Yanzu ai in ka ga magana cikin mi, in ka ga magana sun ware hadisi suka ce wannan da'ifi ne, a ƙa'idar ilimin hadisi ba hadisi mai rauni?
Akwai.
Ba hadisin ƙarya a ƙa'idar ilimin hadisi mawdu'i?
Akwai.
Ba makazubi, hadisin ƙarya babu shi?
Akwai.
Duk malaman hadisi kuma sun yarda akwai wannan makazubin. To yanzu in ka zo ka kalli wannan hadisin da suka hiddo ka ce masu a'udhu billahi kun ƙaryata annabi, don Allah ka masu adalci? Sai dai ka ce ba su yadda annabi ne ya faɗi magana ba.
Ƙwarai ko.
Wannan isnadin su suka shi ne ba su yadda da shi ba, da aka ce wane da wane sun ruwaito da wane, to waɗannan mutanen da aka lissafo ba su yadda da ruwaya ba. Ko ba shi ba ne?
Haka yake.
Yanzu Allah in kai mirsisi ka murje ido ka ce ya ƙaryata manzon Allah, kama malamin hadisi adalci? To wannan adalcin da kai malamin hadisi shi muke roƙo ka taimake mu kai mana.
Gaskiya ne.
Cewa wannan magana ce ba mu yadda annabi ya faɗi. Duk wata magana da mun ganta muka ga ta'addanci ko ya taɓa mutunci manzo Allah ko ya ƙaryata Qur'ani, take za mu ce ƙarya aka yi ma annabi, ba shi ya faɗi ba. Mu ya hiye mana sauƙi ne akan mu haɗi wannan ƙazanta mu ce annabi ne ya yi ta.
Ƙwarai ko.
Da a kawo aya, da a kawo hadisi, hadisin nan sai a gwama su, sai a ga wannan hadisin ya ƙaryata wannan aya, to ya fiye mana sauƙi mu ce ƙarya aka yi ma annabi, ba shi ya faɗi ba. Idan aka kawo hadisi kuma wato ya kawo ɓatanci ga manzon Allah, to akan mu ce annabi ne ya makan shi ɓatanci, gare mu ce ƙarya ne, saboda mun san ba zai yi ba ya makan shi ɓatanci.
Gaskiya ne.
Ko har yanzu ba ku gane karatun nan ba?
Mun gane.
Eh?
Mun gane.
Haka in aka zo da ta'addanci, hadisi na ta'addanci muna karanta shi sai mu ce a'a, annabi ba zai kawo wannan ta'addanci ba. To ya hiye mana sauƙi akan mu kawo ta'addanci mu ce mun yadda annabi ne ya faɗi.
Gaskiya ne.
Eh? To amma rashin adalci na ƙarshe shine in ka ɗauko magana ka ce wannan kai baka yadda annabi ne ya faɗi ba, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ƙaryata manzon Allah, ƙarya kake.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Duk duniya ba musulmi da zai ƙaryata manzon Allah, babu shi.
Ba shi.
Ba kuma musulmi da zai ƙaryata sahabi. Kawai abin da za mu ce wannan magana tun daga ta'addanci cikin ta ba mu yadda annabi ne ya faɗa ba.
To kuma wannan abu ba mu muka fara ba, wanda ya fara rubuta littafi duniya wanda za a yi shi babi haka a ɗauko a rubuta shine Imamu Malik. Shi ya fara ƙaryata kuma hadisi. Saboda haka da ka ƙaryata da shi ka fara yin koyi. Ga nan cikin Tanwirul Hawalik. Alaramma. Fa'idatu salisa, shafi na 66. Yace al-muwatta huwa al-aslu al-awwal. Yace Muwatta ita ce asali na farko a rubuta littafi a buɗe shi haka a karanta babi babi. To Muwatta shine ya fara yi a duniya. Imamu Malik shi ya fara yi ya rubuta Muwatta. Yace wa kitabul Bukhari huwa al-aslu sani, shi kuma Bukhari shine na biyu. Yace to a shi ma bari yayi. Ina fata an gane. Yace to wa alaihi ma buniyal jami', yace a kansu ne aka gina sauran littattafai ka Muslim wa Tirmidhi, kamar Muslim da Tirmidhi duk an yi su ne ƙarƙashin bayan an yi Muwadda. Ina fata an gane. Aka ce anna Malikan, shi Malik da ya rubuta littafin farko Muwadda, shi Malik ɗin nan rawami ata alfi hadisin, he da ya ruwaito hadisi 100,000. Hadisi 100,000 Muwadda ya tattaro. Ya ce jama'a minhu fil Muwadda 10,000, ya ce sai ya rubuta a cikin Muwadda sai da ya rubuta hadisi 10,000. Ya zudda wato 90,000, haka ne? 100,000 ne.
100,000.
Ya ruwaito. Sai ya cire 10,000, saura kuma ya zub da su.
90,000.
90,000 ne ya zubda, ya ce waɗannan ƙarya ne. To yanzu da Allah idan na zo na ce ma Malik ya ƙaryata manzon Allah a wannan wurin, na mashi adalci? Bai yadda annabi ne ya faɗi ba. Shine sai ya zubar da su kwata-kwata, ya ce ƙarya aka yi ma annabi bayan ya ruwaito, kuma duk wanda ya zubda jikin shi akwai ƙala Rasulullahi kowanne. Amma sai ya tattara 90,000 ɗin nan ya zubda, ya riƙe 10,000 kawai. A 10,000 nan duk sai ya rubuta su a cikin littafin shi Muwadda. To da ya rubuta sai ya zo ya riƙa dibawa ɗaya bayan ɗaya, summa lam yazil yu'riduha alal kitabi wa sunna, sai ya zo yana daidaita su da aikin manzon Allah da Qur'ani, sai ya diba ya diba ya ce kai, wannan ma ƙarya aka yi ma annabi, sai ya cire shi, sai ya yada, sai ya ƙara diba ya ce anya kuma gashi annabin ma bai nan, balle ya je ya gwada mashi ya ce ina magana kai na wadda ba taka ba. Ba sahabi kuma ko ɗaya duniya, balle ya je wurin sahabi, har ka ce ta ƙila ƙila wa ƙala.
Ƙwarai ko.
Shi ne kawai zai shiru a matsayin shi na Maliku, sai ya ɗauko wannan hadisi ya yada, ya ce shi ma wannan bai yadda ba. Ina fata an gane. Yana ta yin haka hatta raja'at ila 500, sai da ya koma saura 500 kawai, ya sake zudda wani. Kaga asalin tarawa 100,000, ya rubuta 10,000, ya zubar da dubu tara Da 500, sai ya rage kwara 500.
da ɗari biyar.
To kwara 500 ɗin kawai su ne cikin Muwadda. Yanzu dan Allah wa ya fara ta hadisi?
Waɗa.
Imam Malik shi ya fara, kuma shi ya fara rubuta mana, shi ya nuna mana ana tacewa kenan, ko ba haka bane?
Haka yake.
Ko ba shi ya nuna ana tacewa ba? To shine mu kuma muka zo muka tsaya muka ce duk wani hadisi da mun ga yayi ta'addanci to za mu mangare shi, da mun ga ya ƙaryata aya za mu mangare shi, da mun ga hadisi ya zo ya ci mutuncin manzo Allah za mu mangare shi. Ashe shi ma aikin da Imam Malik ne shi ya rubuta, shi wannan shi ma ya rubuta ya riƙa zubarwa.
To.
Yana da kyau mu lura mu riƙa gane yadda abubuwa suke tafiya.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da ya zo ya karanta hadisi sai ce wannan hadisin ƙarya aka yi ma annabi, to zalunci ne ka kalle shi ka ce ya ƙaryata manzon Allah. Yana da kyau ka gane wannan karatun. Zalunci ne ka kalle ka ce ai ya ƙaryata manzon Allah.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Alaramma.
Alhaji.
Kuma ina jajanta ma wani bawan Allah wanda ya tsallako jan layi.
Madalla.
Ina mashi jaje, ban ji daɗi ba sam sam, saboda irin yadda muke ganin shi da mutunci da kima, bai hoya shiga tsalle-tsalle irin wannan ba. To amma aka ce tsautsai in ya wuni baya kwana. Sai tsautsai sa kuma ya tsallako jan layi. Ka san su masu kare sunna sun halatta su su ci mutuncin wani, amma shi kuma ya haramun ne ya dan mai da raddi ko yaya.
Haka ne.
Eh?
Saboda son kai.
Eh, saboda son kai, kamar ni yanzu ya haya masu suka. Ban san iya a ce man tatsi ne ba, a ce man Kala Kato, a ce zindiki, a ce kafiri.
Ƙwarai ko.
Yanzu duk sunan da ka rubuta, tatsi ne ko Kala Kato ko zindiki ko mai da ka rubuta a intanet, suna na za a gani tsaye a rubuta min, ko ba haka bane?
Haka yake.
Duk inda ka diba a intanet wannan kalmomin ne: zindiki, kafuri.
Amma wai daidai da rana ɗaya wannan bawan Allah bai taɓa masa nasiha ya ce ku daina ce mai haka nan ba. Wai sai ya tuno aya cewa bisa lismul fusuqu ba'da iman, wai tir da sunan zalunci bayan imani. Me yasa ya hana ka da aya ca aka yi ba'dal iman? Yanzu duk wanda ya kalli wanda ya bi Qur'ani, dalilin bin Qur'ani sai ya ce kai kafiri ne, dan Allah mai imani ne? To ai mai imani aka ce makar a sa mai suna ko ba ne lakabi. To yanzu wanda zai zo ya kalli mahaddacin Qur'ani ya ce kafiri ne, arne ne, zindiki ne, shine zaka ce ma mai imani?
To.
Yana da kyau ka ida aya kuma ka fahimce ta. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan ba daidai ba ne. Yana da kyau yanzu ga Shehu Dahiru Usman Bauchi, shekara nawa suna ce mashi ra'asul da Allah, daidai da rana ɗaya aka yi bawan Allah baka taɓa yi mashi nasiha ba. Sannan kuma ga yaro matashi da ke kallon shi ya ce mashi mai sa alkyabba ba guga. Amma da yake malaman ƙungiyar ka ne nan ba su yi laifi ba kwata-kwata. Wato ku ya halatta ku ci mutuncin kowa, amma shi wanda aka ci mutuncin shi kuma ko ɗanawa ta rana ɗaya in yayi, to ran nan kuma kowane ayoyi gaba ɗaya sun dawo makan shi.
Haka ne.
Eh?
Ƙwarai ko.
To tsallako jallai yanzu kamar yanzu shi wannan ɗan daudin malamai, ina tabbatar maka na yi imani da Allah da a ce masu ƙarya suna ne suka gaya man wannan abun, komi suka faɗi a kaina, to wannan shi ya riga ya halatta.
Gaskiya ne.
Eh. Shi ka san ɗan daudin malamai abin da ya faru shine, ni ina da ka'ida, in baka tsallako jallayi ba, wallahi ba wata rana kwara ɗaya ranar da zan mangare ka.
Gaskiya ne.
Sai in ka tsallako jallayi. Yanzu lokacin da ka je Makka kake ma Matawalle maula daga Makka, ana hasko ka bidiyo kana cewa Allah ya kaza, Allah ya Matawalle kaza. Yanzu a wannan lokacin kana tsammanin ban gani ba ne? Me hana in mangare ka? Saboda baka tsallako jallayi ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kwanan nan da ka je Jos kai maula, ga bidiyon ka yana ta yawa, ka je ka maula, ka zanna kana ta maula tahiyayya kai daga nan har Jos, kuma aka yi maka bidiyo. Yanzu Allah ka ji na yi wannan magana? Saboda me? Saboda baka tsallako jallayi ba ai. Yanzu duk alkhairin da Allah ya tanada aljanna, kai a duniya ba abin da kake sha'awa in ka shiga aljanna ka sha sai wuyi wuyi, ka hito ka faɗi ba jama'a cikin duniya. Yanzu tun da kai wannan abin ka ji an yi maka magana?
Haka yace.
Eh? Duk wani abin da Allah ya tanada, yayi maganan madara, yayi maganan yan mata aljanna, yayi magana komai, yace shi wallahi duk duniya in ya je aljanna ba abin da yake so Allah ba shi sai wuyi wuyi.
Ƙwarai ko.
Yace ko yan ma wani ba zai yi ba in dai ya riga ya shiga aljanna aka ba shi wuyi wuyi.
Ya faɗi wannan Ya faɗi.
Shi dan Dauda malamai ko bai faɗi ba?
Tabbas ya faɗi.
To yanzu tambayar da zan yi don Allah, duk wannan abubuwan kana tsammanin ba a gani ba? Baka tsallako jallayi ba ne. Kuma wallahi na ji maka ciwo da ka tsallako jallayi, dan ina ganin mutuncinka da kima sosai wallahi. To ni ina da ka'ida, duk wanda bai tsallako jallayi ba wallahi ban mangare shi.
Gaskiya ne.
Duk abin da zai ci gaba da yi ta yi, saboda ni ma ina nan ina da wata abin da nake fahimtar ka yarda da lakum dinukum waliya din. Ai a baya ka yi dan mangare, amma da ya zama dan shafawa kai ka wuce, addu'a kai ka ce Allah ya shiryar da ni.
Ƙwarai ko, haka yace.
To ni kuma da naga ina riƙe da Alqur'ani, idan ban yi addu'a Allah ya shiryar da wani ba, ai ina ganin Qur'anin nan Allah ya gaya mana zalikal kitabu la raiba fihi. To wannan duk maganganun da kai, to da na lura dama kai dai baka irin wannan rashin mutuncin, kaga wucewa ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Dan daudin malamai.
Eh, dan daudin malamai, na ji ciwon da ya tsallako jallayi.
Ya yi maka yi.
Eh, saboda yana da mutunci da kima. Ban so mutum yana da mutunci da kima kuma ya ce ya riƙa zidda mutuncin shi. Ina fata an gane. Kuma abu biyu yasa yayi magana dan ba ku gane ba. Na farko, akwai malamin nan mai jan rawani wanda ya mangare ni kwanaki. Kwanan nan kuma ya zo mangara ta, ya zo karanta ayawa anzalna ilayka zikra ɗin nan, ya mata fata-fata. Wannan na bisa hanyar Kaduna, wanda ya jan rawani.
Makwabcin shi.
To abin da ya sa ya yi magana shi dan daudu malamai, saboda wannan din malamin shi ne wanda ya bata aya. Kaji ɗaya. Na biyu kuma, wallahi azim yana da sha'awar ya dan dana faɗin sunan nan shi ma, irin ya ce tunkuza ko wani abu yana so ya ɗana. To ba zai haɗi haka nan daga ruwa sai kuka ba, sai ya gego, saboda ai in ya sha'awar fito yana yi, in ya sha'awar waƙa ma Yana yi.
Yana yi.
Ko ba ku sha gani ba?
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
To wannan sunan da kin wallahi yana sha'awar ya ɗana. To sai ya ga cewa kai ya ɗana haka nan a zo a riƙa cewa ai malaman ƙungiyar su ne. To sai ya sauri ya ɗan goya shi ma ya zo yana faɗi. Ya ce tunkuza, ya ce komi.
Eh, ya faɗi.
To ni shawarar da zan yi shine, duk sadda za a yi nasiha a riƙa yin balansin. Yanzu kamar misali, da farko ka yi masa su ma nasiha cewa ku bace wa masu suka ta tsine, ku bace mai kalkata, ku bace mai zindigi, ku bace mai kaza. To ko da cikin hikima ne ka faɗi, ko ba da gaske kake yi ba, to in kai man nasiha ne ma sai ta shiga.
Ƙwarai ko.
Daga nan sai a gaya maka a ba da iman ne aka ce ai.
Gaskiya ne.
Amma ga aya na ce ma wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, aka ce in aka mangare ka, in kana ga dama, kana da dama kai ma kai mangara.
Fa aqibu Gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Ita aya abin da take nufi, wa in aqabtum, in an mangare ku, fa aqibu bi misli ma uqibtum, kuma kuna iya yin kudan yi mangara.
Fa Mm. Gare ko.
Ta aya abin da ta ce kenan ai. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
To Allah ramma.
Allah saka da alheri.
Ina ganin bari mu gangara wato wajen masu kiran waya.
To. Dan daudin malamai ya hito.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Yawa, ana gama wata mara.
A'a, da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Malam Musa San Petro, ƙasa Azar Kos.
Malam Nusa San Petro, barka da ƙoƙari.
Yawa, tafsirin Qur'an bil Qur'an, malam.
Haka yake, ko shakka babu.
Allah saka da alkhairi, malam.
Sannan da ƙoƙari, sannan da ƙoƙari.
Malam, wannan wa'azi ya zama hantsi ne ga gidan kowa, malam.
Wannan haka yake, ko shakka babu.
Wallahi. Kuma muna fatan wannan sarki na Katsina Allah ƙara mai lafiya, kuma Allah ƙara mana yawan masu yawa irin sa cikin Najeriya, malam.
Amin, amin, mu kan mun more sarki gaskiya, alhamdulillah, mun gode.
Wallahi saboda irin wannan shugabanni in ana samun su, malam, wallahi za a zauna lafiya, wanda za su yi ma kowane ɓangare adalci. Wallahi malam.
Wallahi alhamdulillah, gaskiya mun gode Allah, mun gode Allah.
Wallahi malam, inda masu mugun nufin nan ne suka samu gaban nan, malam, masu cewa ai tanadin bindigo da illa masha Allah.
Wallahi kuwa, wallahi, wallahi, ai gaskiyan magana.
Wallahi muna fata.
Wallahi.
Wallahi. Kai, ai alhamdulillah malam, muna fatan duk wani makiyin Qur'ani Allah kaskantar da shi, duk wani masoyin Qur'ani Allah ƙara mai matsayi gaba, malam.
Amin, muna godiya, muna godiya.
Wallahi malam, wannan matsayi da aka samu na Peace Ambassador, Allah ta yi riko, malam, kuma kai alhamdulillah ana ta samun nasarori ta kowane ɓangare. Wallahi malam, yan kwana godiya da fatan alkhairi, malam.
Wallahi gaskiya ne, Malam Yunusa San Petro, alhamdulillah.
Wallahi dan uwa malam Anas wanda ya aiko tambaya daga Gusau local government ɗin nan.
Na'am.
Ya ce alhamdulillah, ya ce shi da ya ji malam ya mai addu'a, ya ce Allah sa ya samu, ya ce wallahi hankalinsa ya kwanta, ya ce alhamdulillah, ya san insha Allah wata ran zai samu tun da ya ji addu'ar malam.
Da yadda Allah wata ran zai samu insha Allah.
Wallahi malam, wasu so suke su ji muryar malam ba kai suka ce alhamdulillah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi akwai malam Awal San Petru mazaunin Kaduna, ce da Allah lokacin na samu kira da Allah in ce malam ya ɓaci sunan shi, na ce to insha Allah da zai ji insha Allah.
Malam Awwal San Petro, amma Kaduna yake zanne?
Yawwa, Kaduna, a Kaduna yake je mazaunin San Petro.
Oh, yanzu yana San Petro ɗin?
Eh, yanzu yana San Petro, muna tare da su, malam.
To sannan kuma ka ce mashi mala ya ce ya dage shi ma ya samu.
To insha Allah zan gaya masa, malam. Akwai matasan Qur'ani nan din bi malam, wallahi suna maka fatan alkhairi, kai abin da illa masha Allah, malam.
To alhamdulillah, duka ka ce ina gaida su, ina musu fatan alkhairi, muna.
To za su ji a aika mana gaisuwa da yan uwa su aran ma salisu malam bisin mai kwamfuta, muna gaida yan uwa kowa, muna mai fatan alkhairi.
Duka suna jinka kuma suna ansawa.
Allah ƙara nasara da kariya, malam, Allah ta yi riko.
Amin, mun gode, mun gode sosai.
Allah ta yi riko wa masha Allah, fatan alkhairi. Alhamdulillah.
Alkhairi, shukran jazilan lak. To bismillah. To alarma.
To.
Na'am.
Malamin mu na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Ina miƙa saƙon jinjina da fatan alkhairi ga haziƙin jakadan zaman lafiya, Peace Ambassador namu.
Na'am.
Ya ce ina maka fatan alkhairi, malam.
Alhamdulillah, muna ansawa.
Ya ce ina son a bambance man, a ƙare man bayani akan wata aya da ke cikin Suratul Hajji.
To kafin ka ja aye. Malam, barka da shigowa. A'a, gwani yau ka tuna kenan. Bil Qur'an yau ya dai ba a jin ka sosai. Ba a jin ka. Lafiya kalau, amma akwai dai matsala a wayarka, ya ba mu jin ka daidai. Alhamdulillah. To alhamdulillah gwani, muna godiya, Allah ya ƙara nasara. Lafiya kalau muka koma, gwani. To insha Allah duka suna jin ka. Yau dai ba a jin ka kiliya. To alarma.
Wata aya ce ta 52 yake so a ƙara mai fassararta.
Na'am.
A mai tsagar rama wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyi.
Illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati. To wannan aya fassara yadda muka yi mata kashi uku.
Kwarai kuwa.
A kwana-kwanan nan ne suratul hajji.
An yi haka hakika.
To da ya koma kan tafsirin nan zai ji komai.
Lalle hakika.
Tunda kwana-kwanan nan aka wuce.
An mata tsagar rama.
An mata tsagar rama sosai.
Ƙwarai kuwa.
An mata biyawa ɗaya, biyu, uku.
Tabbas.
Kuma wanda kuma duk ma'anonin abun gabaki ɗayan ukun kowanne ka ɗauka ya fito karatun very clear.
Ƙwarai kuwa. Fi umniyatihi ɗin an yi bayanin ta yadda ya kamata.
Yadda ya kamata, ƙwarai kuwa. To da ma ci gaba.
Sai malaminmu na gaba.
Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da dare.
Na'am.
Ina maka fatan alkhairi. Sunana Ashiru Abdulrahman.
Na'am.
Mutumin garin Ɗan Sadau ne.
Na'am.
Ya ce, malam, ina maka jinjina da fatan alkhairi da kai da sauran jama'a ka baki ɗaya. Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin, amin. To yayi daidai, mu ma muna ansawa, muna mashi kuma fatan alkhairi.
Amin, amin.
Muna ansawa.
Amin.
Malam, barka da zuwa. Na to ya man gare shi. To ci gaba.
Malami na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am, wa alaikum salam.
Ya ce, sunana Musa Tambari.
Na'am.
Ya ce, na ji labarin malam zai yi karatu a garin a jihar Taraba, a garin Ganye.
To. To, yanzu wannan labarin dai nake jin shi a wurinka. Yanzu nake jin shi a wurinka. Zai mu ce Allah sa alkhairi.
Amin, amin.
Kila dai cikin mutanenmu ne.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko da mutum da ai can muna da su Malam Yusuf.
Tabbas.
Muna da su Malam Yusuf can.
A jihar Taraba ba, ƙwarai kuwa.
Na mutum biyu ba. Ta yi kila ko su ne za su yi karatu. Sai dai ya bincike tukunna.
Gaskiya ne.
Kwarai kuwa. Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Gashi.
Na'am.
Hello?
Da wa muke magana daga ina?
Magana daga Murtala.
Ina?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Murtala daga ina?
Daga Katsina Matazo, mazauna Abuja.
To barka da ƙoƙari, ya Abuja?
Lafiya lauya, karatu a ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana daga ina?
Kana waya da Ali daga Nasarawa State, Keffi Local Gama.
To gashi lokaci yayi mana halinsa, sai dai mu yi ban kwana da kai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.